Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillahi. Za ku gani da wannan yaro Alasan, wanda dai kun riga kun san shi a kwana biyu da ya shigo cikin wannan gari na Maraban Nyanya, wanda ya shigo za mu ce tsakanin ɓangaren kudu da gurmaɗa, wanda dai ya duro don yaƙi saboda su. Kuma a yau kun ga damben da aka fafata wanda Alasan suka yi da Sabon Gundumi. Duk dai da Sabon Gundumi shi ma yaro ne wanda yake tashi dan wanda ya ɗan takura ɗan Najib a wannan gidan, shi Sabon Gundumi. To amma yau ga Alasan ya zo. Alasan da ka zo gashi ka tare wa ɗan Najib, saboda ɗan Najib wannan yaƙin da ake yi da ɗan Najib iya wuya ana da kuwa da shi da ɗan Najib. Ai ta saruwa har a koma faɗan kaji. To amma kai yau ba a yi faɗan kaji da kai ba. Wai Alasan da farko me sirrin ne? Eh.
Lissafin ne kawai ba ɗaya ba.
Lissafin ne ba ɗaya ba?
Lissafin ne ba ɗaya ba.
Ko kuma misali na san inda lissafin zai bambanta. Ta yiwu shi ɗan Najib taliya yake ci kullum. Ko kuma ba mu sani ba, ko kuma kana haɗi da tuwon dawa ne ba mu sani ba, ko kuma wata teba ko wani abu da wanda yake abin nan. Ya wannan lamari yake?
A shi ma duk abin da yake ci shi nake ci kuma yana A to kawai.
A sai ma taliya kake ci? A Alasan ba za mu yarda da kai ba, ce taliya kake ci.
Eh mana, ina cin tuwon dawa sosai.
Saboda ai mun ga shi ɗan Najib dukansa ba ƙarfi.
A kai bai samu ba ta zo ba ne.
Ba ta zo ba ne?
Eh mana, ai ka san zuwa ce da ita in ta zo.
To a Alasan ga wani babban masoyinka Alhaji Usman Saudiya. Alhaji Usman Saudiya kwanaki ma ya baka kuɗi, yanzu kuma gashi ya ƙara cewa a baka ₦4,000. Amma wannan ₦4,000 da ya baka ya ce farin cikinsa a daren nan kar su kwana baka je ka ci nama ba, wanda gobe suke so ka je ka yi musu aiki don suka bige musu autan na Aisha. Da farko ba da riƙe wannan kuɗin. Me za ka ce wa Alhaji Usman Saudiya?
Gaskiya ni ba abin da zan ce in ce Alhaji Usman Saudiya mai gidan Jamus. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya ƙaro arziki, Allah ya ƙara buɗawa, Allah ya ƙara taimaka muku, mu ma Allah ya sa mu ma ku taimake mu ba don mu ba ko don Nabiyullah. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya biya buƙatu.
To wannan 4,000 da ya ce ka ci nama fa, idan ka ci nama autan na Aisha shi kuma kifi fa yake ci. Ka san da mai cin kifi da mai cin nama ba za ka haɗa ba. Ka san an ce mai cin kifi ya fi ƙarfi fa, ya fi mai cin nama ƙarfi.
Ai ni ba naman nake ci ba, ai ni ƙashin naman nake ci. Ka san ai naman cuta ce, ƙashin ɗin ne maganin.
Au. Eh. Oke, ƙashi kake ci?
Ni ƙashin nake ci.
Ƙashi za ka je ka ci yanzu?
Yawwa, ƙashin zan ci saboda shi ne maganin.
To Alhaji Usman ga saƙonka ya zo hannun Alasan, kuma alhamdulillahi kamar yadda kaga wasan sa yau kace ya faranta maka rai, kuma shi ma yanzu ya shi yayi godiya, ya ji daɗi da wannan kuɗi da ka bashi ₦4,000 kace a bashi, ya ji daɗi.
Na gode, na gode.
Alasan gashi gobe an sa muku damba da ke da autan na Aisha. Ba mu ɗan labari wani shiri kai.
Kai, ai ina gaya ma Musbahu gajira.
Eh.
Gobe za ka yi kallo. Alfarma Annabi Muhammadu, gobe za ka yi kallo. In dai zai taho Musbahu, alfarma Annabi za ka ga kallo.
Alasan. Eh. A to mun ji ka faɗi wata kalma in dai zai taho. In bai taho ba ba za ka bi ba?
In bai to ba dole in bi shi ba, amma bin a lissafe ba.
A'a. Eh. Au.
Bin a lissafe ne, ai shi lissafi, ai ka san.
Eh. Kaga ba autan na Aisha fa ya ci manya fa, ya ci manyan Jamus fa. In ka dinga lissafowa manyan nan su ɗan Najib su waye daga farko ta ƙasa kenan. Sai ka taho su Bahagon 'Yan Sanda, ka taho shi mai gidan naka kenan. In ka taho su wannan su wannan duk gashi nan sun an faɗi. To kai ka rage yanzu misali wanda aka ce dai kai ma dai tunda aka yi karo so ɗaya an ga ka kasa komawa.
To ai Shi ne bai ƙara yadda ba ai.
A'a, kamar ya ko kai dai.
Eh mana, shi ne bai ƙara yadda ba.
Shi
Tunda ni shi ne bai ƙara yadda ba.
to mun dai ba mu san dai wanda bai ƙara yaddan ba. Sai dai gobe za mu ƙara ganewa wanda bai yardan ba.
Yawwa. Ni ban ƙi ba ban dambe da safe ya ban da yamma, duk ina yi.
Ne za ka yi?
Duk zan yi. Dambe ce fa.
To me fatanka da Jamus na ƙasa?
Na ƙasa?
Gabaki ɗaya, eh.
Fatana da su sai dai in ce to ni fatana da su kaman godiya kenan.
Mm. Eh, bai fatan ka me kake so su yi maka na addu'a ko kuma me, ko kuma kana ganin ba sai sun maka addu'a ba da ƙarfin tuwo za ka shiga ka je ka bige ai shi ne abin da muke so.
Addu'a fa. Kai! Ai bakin wani da wani ba ɗaya ba ne, su taya ni da addu'a sosai.
Eh. Musamman masu mutanen Saudiya kenan.
Yawwa, su roƙa mana kafin mu ma Allah ya ikon shi, mu ma Allah ya sa muna da rabo, su fara roƙa mana su da Allah ya su ma Allah ya sa in za su koma su koma tare da mu.
Eh. Eh. Eh.
Mu ma su ɗan roƙa mana Allah, eh, su ɗan tofa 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 sunan mu a cikin Ka'aban nan.
Kai ma ka koma ka je Saudiya. Gaskiya ne, idan ka je Saudiya za ka roƙo.
Kai!
Eh. A a ba za ka dawo ba?
Ai in na je kuma ni ba zan dawo ba. Kai!
Ba fa a dan ba a can.
Ba a dan ba ko shara na dinga yi.
To.
Wallahi ko shara na dinga yi da wanke wanke.
Eh, ba ka je ka roƙo kisa ba ka zo ka ta bigewa.
Wallahi. A Saudiya?
To an ka je in ka ce Allah ya sa ka zo ka ta bige abokanan wasan ka.
Ni shi Allah a haka ne ga wuri da yin Allah zai iya baka.
Eh.
Garanti ba ni in je Saudiya ai ba abin da zan roƙa Allah shara da wanke wanke.
Eh. Gwanda ma ka yi a can.
Gwara ma in shara da wanke wanke a can ba na dawo ba.
Eh, ba sai ka dawo Najeriya ba. Ah, to ai mun ji wasu suna cewa misali su yanzu so suke ma su shigo Najeriya. Kai kuma na ji so kake ka in ma ta samu ka fita ka bar Najeriya.
Ni kafin Allah ya kai ni ga jikin Ka'aba in taka ƙasar, kafin ma Allah ya kai ni da jikin Ka'aba in fara taka ƙasar, ni wannan ma ya fara biya na.
Mm. Eh. Mm.
Ni kawai ya biya ni.
Ya biya ka.
An biya ni kawai in taka ƙasar, Allah ya lamunce min in taka ƙasar, ba dan ni ba ko dan Nabiyullah.
To mu ma Allah ya kai mu. Duk dai da mu ma mun ga Madinan nan amma a hoto, amma in Allah da za mu je mu ganta a zahiri.
Allah ya kai mu tare gaba ɗayan mu.
Amin dan manzo Allah. Amin amin. Fatan ka a ƙarshe.
Fata na sai dai in ce a taya mu da addu'a, Allah ya ɗaura ni akan shi gobe. Allah ya bani sa'a.
Wannan 4,000 fa da aka baka aka ce ka ci nama dan ka bige autan na Aisha. Na fa ƙara gaya ma autan na Aisha shi fa kifi yake ci.
Nawa ma ake sayar da zabo?
A zabo za ka ci? A to a shi kenan ba za ka yi ƙwari ba kenan.
Eh. Ai naman zabo fa aka ce ma zabo.
To zabo ya fi kaza?
Zabo ya fi kaza.
To shi ba autan na Aisha kifi yake ci.
Ya ci kifi ne.
Ka san mai cin kifi ba akwai ƙarfi. To saboda idan ɗan Najib ma ya leƙo ya gan shi ya kwance, ɗan Najib koma yake da baya.
To ai ni ma ina ci.
Kaga ko tunda ɗan Najib ya koma da baya, kaga kai kuwa dama yanzu kai dai aka zira ido yanzu.
Kuma gobe za ka ga aiki.
Goben Allah kai mu. To
Sai na ci ma zabuwan nan.
sai ka ci rabuwan da zaka yi aiki.
Na raba ka.
To masu kallon mu da sauraron a gurguje, kun ji yadda muka tattauna da Alhassan wanda aka ba da sako a bashi kuma an bashi kuma yayi godiya sosai a ɓangaren mutanen Saudiya.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki.
Alhaji Usman. Ga sakonka wanda ya je hannunsa kuma muna muku fatan alkhairi. Masu kallon mu da program da muke yi, alhamdulillahi ku ci gaba da biyo mu a kodayaushe a channel channel ɗinmu wanda za ku dinga ganin wasanni da kamar da muke yi. Akwai Damben Sport, akwai Musbahu Kano, akwai a Damben Mazaje, akwai a Duniyar Dambe, akwai Damben Najeriya, akwai Matatar Gaskiya. Duk ku biyo mun Allah da za ku dinga samun wannan wasanni. Akwai kuma Dambe Unlimited, na manta ban samu ku ita ba, ita ma Allah da dai wannan wasanni da ake a faɗin Najeriya a nan Maraban Nyanya za ku dinga samu. Muna kowa da kowa fatan alƙari. A ƙarshe ina ƙara gaya muku muna sai da takalma, muna sai da shaddodi, muna sai da maganin sanyi.
Akwai maganin sanyi.
Yawa maganin sanyi nan kar ku bari a baku labari.
Akwai maganin sanyi. Ƴan kallo muna da maganin sanyi, muna da shadda, muna da takalma.
Eh, maganin sanyin nan mai sauƙi ne in Allah ya sa da. To Alhassan mun gode.
Na gode masu bawa.
Allah saka da alkhairi a gurguje.
Alhaji Usman Saudiya na.
Eh. Aliyu Muhammad, ga 1,000 Alhaji Usman ya ce a baka. Me za ka ce masa?
Sama da hala rana gaba kowa ka yi ma an ɗauka. Kana ƙyallu duma waƙe taro.
Wasan dambe salo yake ɗauka, albishirin kuma abota san damben gargajiya. Shahararren wasan dambe wanda aka tanadar muku wanda za a yi shi a gidan Idris Bambarewa da ke jihar Nasarawa yan Tifa, wanda za a buga wannan wasa ranar Lahadi 4 ga watan 2 shekara ta 2024.
Nuna kashe ka fake dogon kyallo.
Kar ku bari a baku labarin wannan shahararren wasa da za a yi.
Bari in taɓa abokaina na makaɗan dambe amma.
An haɗa dambaye manya-manya wanda za a buga a cikin wannan gida da ke gidan Idris Bambarewa.
Alaka mama.
Aliyin ɗan Shago da shi da Ilele garkuwan mai caji, Alasan shagon bagon 'yan sanda da shi da autan na Aisha, wanda za a fafata wannan wasa.
Mamu da na Kano ma alaka mama.
Dama an yi damban, za a kuma maimaita shi. Kar ku bari a baku labari, kuɗin shiga ₦1,000 ne kacal, sai kun zo.
Wai ina shafa ban.